ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Qaf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 18. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da cikar iliminsa akan komai da kowa. Walaƙad na'lamu walaƙad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah ya ce mu muka halicci ɗan adam, Allah ya ce kuma mun san abin da ransa yake saƙawa. Ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya tattauna wannan. Allah ya ce muna sane da duk abin da yake ciki. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce mu ne mafiya kusanci da shi, Allah ya ce sama da wannan jijiya ta hablul warid. Duk abin da bawa ke ciki, Allah na sane da shi ta kowace fiska. Allah yana jinsa, Allah yana ganinsa. Bayan haka, idh yatalaqqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Akwai mala'iku guda biyu da suke tattare da kowane ɗan adam, waɗanda suke rubuta, suke kiyaye dukkan abin da ɗan adam ke yi, furucinsa ne ko aikinsa. Anil yamini wa anil shimali qa'id. Hannun damansa akwai wanda yake dakon ya ga me zai aikata na aikin alkhairi. Hannun hagunsa akwai wanda yake dako agun game da ayyukansa na sharri. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba zai furta wata kalma ba, wata magana ba, face waɗannan raqibun atid sun ɗauke wannan furuci sun rubuce shi. To wannan gargaɗi ne ga kowane mutum ya kiyaye ayyukansa, domin akwai waɗanda suke rubuce dukkan abin da mutum ke aikata. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi farkon aya ta 19. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Allah ya ce waja'at sakaratul mauti bil haqqi. Allah ya ce ta zo magagin mutuwa da gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid. Allah ya ce kuma dama abin da ka kasance kana ta babbauɗewa kenan. Wannan zai tabbata akan ɗan adam lokacin da za a cire ransa. Idan mutum zai tsallake titi, Kaga ya waiwaya nan, ya waiwaya nan, me yake gudu? To za a ce to yau abin da kake wannan waiwaye waiwayen gashi nan ya iso. Idan ya ji ƙara ta nan ya fita ta nan da gudu. Duk wannan kauce-kaucen ran da za a ɗauki ran ɗan adam, Allah zai ce mala'ikun da za su cire ransa da su ce mishi waje at sakaratul mauti bil haqq, ce mishi wani yau magagin mutuwa raɗaɗinsa ya zo maka da gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid, kuma dama abin da kake ta kakkaucewa kenan a rayuwa. To za a haɗu. Dama ita mutuwa haɗuwa ake yi da ita. E shi yasa Allah ya amfani da lafazin alliqa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم
thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
fayunabbi'ukum bima kuntum. Allah ya ce kul innal mauta alladhi tafirruna minhu, ka gaya musu mutuwa da kuke ta gudunta nan, fa innahu mulaqikum. Allah ce za ku haɗu da ita ne gaba da gaba. Wannan ya zo, wannan ya zo, to haka ake haɗuwa. Shi yasa gwargwadon gudunka to kusan ƙara kai kanka ma wajenta ne, domin za ta zo ne ku haɗu, yadda wani ya karyo wannan kwanan, wannan ya karyo, da a haɗu a gaisa. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce za a haɗu. Za a haɗu ko ba da a haɗu ba? Za a haɗu. Fa innahu amin amin amin. Fa innahu mulaqikum, mutuwa za ta haɗu da ku. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan za a mai da ku zuwa ga wadda ya san abubuwan da suke fake, alimul gaibi, wadda ya san gaibu wa shahada da kuma abubuwan da suke fili. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ba ku labarin abubuwan da kuka aikata. To ran da ɗan adam zai mutu, a ranar zai ga abubuwa. Matsala ce da bai taɓa fuskantar irinta ba a rayuwa. Matsala ce da bai taɓa fuskantar irinta ba a rayuwa. Waɗansu idan aka zo cire ransu, wani kafin a fidda ransa mala'iku sai sun mishi mugun duka kafin su cire ransa. Allah ya tsare mu. Shine fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم.
Allah ya ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu, me da ka ce lokacin da mala'iku da su zo ɗaukar ran waɗannan fajirai, kafirai, fasikai, yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Allah ce za su dinga dukan fiskansu da bayansu. Wani sai sun mai lugu-lugu kafin su cire ransa. Akwai wadda kafin su cire ran da su tambaye shi, me yasa baka sallah? Sun zo ɗaukar ran ne kuma bara a sake ba shi dama ba, amma sai an mai irin wannan tambayoyi. Innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟
qalu kunna mustad'afina fil ardi
قالوا كنا مستضعفين في الأرض.
qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha.
قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها.
Allah ya ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, waɗanda mala'iku ke zuwa karɓar ransu, Allah ya ce alhali sun zalunci kansu. Ba rashin adalcin da za ka ma kanka kamar ka yi watsi da addini, domin shi addini don shi aka yi ka. Allah ya ce ban halicci mutane da aljanu ba sai don su bauta mu. Duk harkar da kaga kana yi a duniya wallahi ribar kafa ce, ba ita ta kawo ka duniya ba. Harkan ofis ɗinka ribar kafa ce, harkan gonan ka ribar kafa ne, kasuwa da kake yi ribar kafa ne, waɗannan kula da 'ya'yanka ribar kafa ne, sana'ar ka duka ribar kafa ne, kiwo ribar kafa ne, duka ba wanda zai baka mafita.
Allah ce dalilin da ya sa shi ya kera ka don ka bauta mishi. Saboda haka addini shine lamba ɗaya. Duk abin da za ka yi a duniya ya biyo bayan addini. Amma in ka ce wannan mashin ɗin sai ka gama haɗa shi kafin ka tashi ka yi sallah, za ka sha mamaki. Duk abin da kake yi ana kiran sallah, to wannan abun tashi ta ƙare. Duk abin da ake ana kiran sallah, duk abin da kike yi tashi ta ƙare. Domin ba don shi aka yi ka ba. Ba don shi aka yi ka ba. Kamar ɗalibi ne ya tafi jami'a, sai ya je ya shiga cikin irin ƙungiyoyin jami'a ɗin nan ko na ɗalibai. Yanzu duk jihar da ka je, 'yan jihanku da ka samu akwai ƙungiyar ɗaliban jihanku. In ma a wata ƙasa kake karatu, da ka samu ƙungiyar ɗalibai na ƙasarku. To a ce mutum sai ya je ya shiga irin waɗannan ƙungiya, ya dinga ba da gudumawa wa 'yan ƙasansu ko 'yan jiharsu ko mutanensu. Idan wani ɗalibi ba lafiya, shine zai yi tsayuwar daka ya ga an samar mishi da magani, an mai jinya. In zai dawo gida bayi da kuɗin mota ko jirgi, shi zai yi kai kawo a saya mishi tikiti. Idan ya samu matsala a makaranta, su da su tsaya su shiga su fita har a warware matsalar. Duk aikin da yake yin nan, in bai ci jarrabawansa ba, jami'a ba za ta hana ta kore shi ba. Domin duk abin da yake yin nan ba abin da ya kawo shi ba kenan. Su ba ruwansu da yana taimakon ɗalibai. Kuma ko baya wannan aikin, in ya ci jarrabawansa, jami'a za ta tafi da shi. To haka duniya, duk abin da kake yin nan, wallahi ba shi ya kawo ka. Dalilin da ya kawo ka don ka yi addini ne. In ba ka yi addini ba, wallahi ba ruwan Allah da duk abin da kake yi. Amma in ka tsare addini, to nan kuma ko kusa ka ɗauke akan hanya sai ya amfane ka. Jama'a mun fahimta? Innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum. Allah ce za su tambaye su, a ina kuka kasance? Yaya a ina ka rayu ka lalace haka? Me yasa baka ganin girman Allah? Me yasa baka bin Allah? Qalu kunna mustad'afina fil ardi. Sai su ce to ai mun kasance raunana ne a cikin ƙasan. Duk barnan da ake ba da mu iya gyarawa ba. Ƙarƙashin wani da muke babu dama mu yi abu kaza ko mu yi abu kaza ko mu yi abu kaza. Kalu sai su ce musu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. To ƙasar Allah ba ta da faɗi, ba ka dan gusa ba. Idan wannan aikin sai ka saɓi Allah, Allah ya ce ba za ka gusa ka nemi wani ba. Jama'a mun fahimta? Su ne allazina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء.
Bala inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun.
بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha falbi'sa maswal mutakabbirin.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
Allazina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. Allah ya ce akwai waɗanda mala'iku suke karɓar rayukansu alhalin sun cuci kansu. Sun zalunci kansu. Shi yasa duk abin da mutum zai sai ka ji Allah ya ce faqad zalama nafsahu, Allah zai ce kansa ya zalunta. Allazina tatawaffahumul mala'ikatu, waɗanda mala'iku ke karɓar rayukansu zalimi anfusihim, suna masu zaluntan kansu. To yau ga mala'iku a kansu. Fa alqaw salama, Allah ce sai su miƙa wuya su yi saranda. Ma kunna na'malu min su, da su ce mala'ikun wallahi ba wani mummunan aikin da muke yi. Bala, sai su ce musu mun ji. Inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun, Allah ya san me kuke yi. Fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha. Allah ya kada aka daso ce ku shiga jahannama, ku shiga ta kofofin jahannama ku dawwama a ciki. Fala bi'sa maswal mutakabbirin, tir da makomin masu girman kai ma ubangijinsu. Allah ya ce kai ka ki, ya ce ka bari ka ki bari, ai girman kai ya kazanta. To akwai kuma alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina, waɗanda su kuma ake karɓar ransu a cikin tsarki da tsafta. Amin. Akwai waɗanda in an zo karɓar rayukansu sai an rarrashe su.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takafu wa la tahzanu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Nahnu awliya'ukum
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون
nuzulan min ghafurir rahim.
نزلا من غفور رحيم.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, Allah ce waɗanda suka ce Allah shine ubangijinmu sannan suka yi tsayuwan daka akan haka, ba shirka ba munanan ayyuka. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku da su sassauko musu lokacin karɓar rai. Allah ta kafu, sai su ce musu kar ku tsorata. Lokacin da mala'ikun suka iso kan wadda da su ɗauki ransa in salihi ne, da su ce mishi wani kar ka ɗaga hankalinka, kar ka damu, kar ka ɗaga hankalinka, wala ta hazanu, kar ka yi bakin ciki. Abinda za ka taras insha Allahu alkhairi ne, abin da za ka bari za a kula maka da shi. Kaga rayuwa ta yi. Allah ta kafu wala ta hazanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Da su ce musu albishirinku, bishara, aljanna da aka yi ta alkawarta muku da ku shige ta, da ku shige ta, tana nan tana jiran ku. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu ne majibantanku a rayuwar duniya da lahira. Yaranka kaza ɗinka kaza ɗinka da a kula maka da shi, kar ka ɗaga hankali. Gaba gare ka kuma aljanna ce insha Allah. Amin. To haka ne. Kuma waɗannan ɗaukar rai da kake gani, wallahi kowa shi zai saya ma kansa. Akwai wannazi'ati garka, masu ɗaukar ran fajirai. Akwai wannashitati nashta, su kuma tim ne masu ɗaukar mutanen kirki. Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina yaquluna salam.
إن الذين توفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
To waɗannan wadda ake karɓar rayukansu suna tsarkaka a cikin aminci, mala'ikun da su ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Udkhulul janna, ko kuma ku wuce ku shiga aljanna bima kuntum ta'malun, saboda ayyukan da kuka aikata. Ya zo a cikin hadisin Barra, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innal abdal mu'mina idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah. Bawa mu'mini idza kana fi inqita'in min ad-dunya, lokacin da zai yanke gabarin duniya, wa iqbalin min al-akhirah, lokacin da zai fuskanci lahira. Tafiya ce, ka zo duniya ka yi shekara 50, 60, 70, gwargwadon abin da ka yi. To akwai lokacin da za a canza maka hanya. To ran da za a karɓi ranka kuma da ka fara wata sabuwar tafiya. Innal abdal mu'mina, Annabi ya ce bawa mu'mini idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, lokacin da zai yanke ya rabu da rayuwar duniya ya fuskanci lahira. Kaga waɗansu gaɓoɓi ne guda biyu. Ko waɗannan salloli biyar da muke yi, akwai wacce a nan da a yi da kai, akwai wacce da a yi bayan kabar nan. Akwai wata rana da za ta zo, wannan ranar wani sashinta kana duniya, wani sashinta kana barzakh. Annabi ya ce nazala ilaihi mala'ikatun minas sama. To a ran da mutum zai bar duniya, mala'iku da su sauko daga sama. Domin shi mala'ikan mutuwan yana da tim ɗinsa na ɗaukar rai. Bidul wuju, Annabi ya ce suna da fararen fiska, ka anna wujuhahum ash-shams.
Annabi ya ce kai ka ce rana ne. Annuri, haske ya cika ko'ina. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, suna ɗauke da likafani irin likafanin aljanna, wa hanutun min hanutil janna, da turare na aljanna. Nan ma inda a sa mutum a likafani ba akan zo da likafanin da turare ba? To can ma ran da za su ciren ita ma a likafani suke sata. Hatta ya jilisu minhu maddal basar, da su zo su zauna a jikinsa iya ganin ido. Lokacin da za a cire ran mutum bai isa ya kalli iya yawan mala'ikun da suke kewaye da shi ba. Maddal duk ta inda ya ɗaga ido mala'iku ne. Sun mai ji malakul maut, to suna nan a kansa. Can kuma sai mala'ikan mutuwa sai ya iso. Fayakul sai ce, ya ayyatuhan nafsul tayyiba, zai ce ya ke wannan rai kyakkyawa tsarkakekkiya yar albarka, ukhruji ila magfiratin min Allah wa Ridwan, ki fito mu tafi zuwa ga yardan Allah da gafaran Allah. Shikenan. Annabi ya ce yadda ake amai haka ran zai tuttuɗo, mala'ikan ya ɗauka ya sa shi a wannan likafanin ya haura da shi. Duk gungun mala'ikun da ya wuce za su ce kai wannan wani rai ne mai kanshi, a ce wani dan wane dan wane ke. Eh, amin amin, eh wani kenan na waje kaza. Duk inda suka wuce kanshi ne yake cike da shi. Wa innal abdal kafir aw al fajir, amma kafiri ko fajiri, idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, ran da zai bar duniya ya kuma fuskanci lahira, nazala ilaihi mala'ikatun min sama, shi ma mala'ikun da su sauko daga sama, sudul wuju, masu bakin fiska, ganin su kawai ya ishe shi tashin hankali. Su ma da su zo da likafanin su na sakaransa. Su ma can daga baya sai mala'ikan mutuwan ya zo, ya ce ayyatu hannafsul khabisa, ya ce ya ki gurɓatacciyar rai, ukhruji ila sakatin min Allah wa gadab, fito mu tafi zuwa ga fushin Allah da tsana. Eh, to haka ne. Saboda haka abin da ke kan bawa shine shirya makansa. Limithli hadha fa'iddu. Annabi ya ce saboda irin waɗannan kowa ya tanadi ya shirya makansa. Amma wannan gararan ban rayuwar idan wa ita ka biyewa, wallahi za ka yi batan bata kanka. Don ita duniya ba ta taɓa biyan bukatan wani ba, ba ta taɓa ba, ba ta taɓa biyan bukatan wani. Allah zai ɗeba maka shekara 60-70 a duniya. A shekara 70 ɗin nan har su ƙare, wallahi ruwa shi ya fi komai araha, wadda ya samu za ka sha, baka isa ka sha wadda kake so ba. Abinci wadda ya samu za ka ci, baka isa ka ci wadda kake so ba. Wajen zama wadda ya samu za ka zauna, baka isa ka zauna a inda kake so ba. Riga wadda ta samu da ka sa, baka isa ka sa wadda kake so ba. Ita kuma ta karɓi shekarunka 70, kaga ai bata biya ma buƙata ba. Wadda ya shekara 70 yana ɗawainiya ma duniya, yanzu bayi da 20,000 nashi, wace tsiyar duniya ishi ta ƙulla mishi? Babu. Wallahi babu. Kawai tana ta cin lokacin ka ne. To amma duk yadda ka rasa abin da ka rasa, in ba ka rasa addini ba ka ci riba. Amma ka rasa duniya ka rasa addini, wallahi ka zalunci kanka. Wallahi ka zalunci kanka. Shi yasa wurare da yawa a Qur'ani zaka ji Allah yana cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya, karfa ku bar duniya ta rude ku. To rudin tan kenan. Kullun kana ganin ƙarshen wannan watan, a'a abu kaza zaka samu, a'a da ita kuma ja take yi, ja take yi, ja take yi. Wallahi wani kuɗin sai bayan ranka a karɓa, sai bayan ranka a karɓe shi.
Wurare da yawa da ka ji Allah yana cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya wala taghurrannakum alhayatud dunya. Yanzu wani ko karatu haka da za a zauna a yi zai tashi je jin BBC ne, ko ya je zai ji Voice of America. Me za ka ji? Wani labari ne mai daɗi za ka ji a wajen? Babu. To haka ne mutum ya zan ba shi da lokacin komai. Ba shi da lokacin komai. Ka tashi a ƙasa ta musulmai, gari na musulmai, anguwa na musulmai, komai na musulmai, amma inda za a ce ta da ikama ba za ka iya tayarwa daidai ba. Wannan wani irin rayuwa ne? Wannan wani irin rayuwa ne? Duk ta inda ka waiga a familinku, duk ta inda ka kalla musulmai ne. Inda za a ce kira sallah ba za ka kira sallah daidai ba. Inda kabli da ba'adi zai shiga sallar ka ba za ka iya gyarawa ba. Don Allah wannan wace irin rayuwa ce? Don Allah wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce? Abubuwan da ba su da amfani a gare ka su kuma ka ba su lokaci cikakke, da ka ware yadda kake zama ka ba da minti 30 ko awa 1 na sauraron labaru, ka ba da awa 1 nan ko minti 30 na koyon karatu. Shi ma ka ware mishi duk rana yadda kake da minti 30 na sauraron labaru ko awa 1 na sauraron labaru. Wannan labarun fa masu gir akwai wadda fa na awa 3 yake ji a rana. Da safe zai ji na awa 1 ko awa 1 da rabi, da rana zai ji wannan ya ji wannan ya ji wannan, da daddare zai ji wannan da wannan. In ka haɗa sauraron labarunsa shi kaɗai labarun ya ba su kusan awa 3 a wuni. To da ka ware awa 1 mana, wannan kuma na ɗaukan ilimin addininka ne. To duk abin da kaga mutum yayi wallahi yayi wa kansa ne. Amma duk waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa gaskiya ne, kuma ba da a fasa yin su ba don kai. Za a ma mutum tambaya a kabari, idan bai amsa ba da a buge shi. To in baka amsa ba kai da a barka ne? Kaga kawai ka shirya, ka shirya. Tambayan nan an fara tuntuntuni dubban shekaru ana yi, a kanka ba da a fasa ba, a kanka ba da a fasa ba. Allah ya ce wa ja'at sakratul maut bil haqq, magagin mutuwa ya zo da gaskiya, zalika ma kunta minhu tahid. Wannan kuma shine abin da ka kasance kana ta kakkaucewa a rayuwa. To yau an haɗu. To sai Allah ya ce
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Wa nufika fi sur, Allah ya ce an yi busa a cikin ƙaho, ma'ana za a yi busa a cikin ƙaho. Yanzu ba an mutu ba, an yi zaman kabari, to za a yi busa kuma don a tada bayi a gaba ga Allah ranar alkiyama. Allah ce zalika yawmul wa'id. Allah ya ce wannan wuni, wannan busa, Allah ya ce shine yini mafi tsanani, ini da yake ɗauke da narkon azaba iri-iri. Wannan wuni da za a yi tashin alkiyama, wannan wuni da za a yi tashin alkiyama, duk abin da ka taɓa gani mai suna masifa wasa ne a kan ranar alkiyama. Ishe sa Allah ya kira ta a Ƙur'ani at-tammatul kubra.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Allah ya ce fa'iza ja'at at-tammatul kubra. Allah ce idan uwar masifu ta zo, duk wata masifa da ka taɓa jin labarinta a duniya, to tashin alkiyama ita ce uwarta. At-tammatul kubra, masifa mafi girma, tashin hankali mafi girma. Yana daga cikin tashin hankalin da alkiyama ke da shi, malam, wadda in kana nazarinsa dole hankalinka zai tashi, shine fa a filin alkiyama ba ruwan kowa da kowa. Kaga wannan ba ruwan kowa da kowa, kai lissafi. Ko a Najeriya ne aka ce ba ruwan kowa da kai, don Allah ya rayuwar za ta yi? Mahaifiyarka babu ruwan, mahaifiyarka babu ruwan ta da kai, mahaifinka babu ruwansa da kai. Yawma yafirru almar'u min akihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم
Yau mai firrul mar'u min akihi, ranar da ɗan uwa mutum ke gudun ɗan uwansa. Idan rigimar duniya ce za ka nemi ka ji labarin ina yake. Wa ummihi wa abihi, ranar da mutum zai guji mahaifiyarsa ya guji mahaifinsa saboda tsaban bala'i. Wa sahibatihi wa banihi, zai guji matarsa, zai guji 'ya'yansa. To kaga tunda Allah ya buga misali da waɗannan, kaga wani haɗuwan tasha kan dama ai ba ruwanka da shi. So mahaifiyarka ta kanta, in kun kai dubu ta haife ku, ba ruwanta da kowa a cikinku, kai ma ba ruwanka da ita. Fala an saba bainahu, duk wata alaka an katse ta a wannan rana. Yana daga
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Fa'iza nufika fi suri, Allah ce idan aka yi busa a cikin ƙaho, fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Allah ce ba wata alaka a tsakaninsu, ba kuma mai tambayan wani, ba wadda isa ya tambayi bai gawa ne ba ko ubansa ne, saboda halin da ake ciki. Yana daga cikin abin da alkiyama take da shi, yadda za ka ga jirkitan duniya da canzawan abubuwa. Dutse ka kalli dutse, dutse ka kalli dutse, kai ka san dutse, haka za ka ga yana lalacewa, yana melting yadda ka ga kankara take yi, har ya zo ya baje a bayan ƙasa saboda tsaban bala'i. To idan dutse zai narke ya lalace, to ina kai kuma mai jini da nama. Wata masifa ce aka ce za ta faru. Idan ta faru, saboda abin da ke cikinta zai kai ma dutse yana lalacewa, yana rugujewa, yana shekewa. Shine idza waqa'atil waqi'a.
إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا.
Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a, idan mai afkuwa ta afku. Ba ana ta maganan tashin kiyama, tashin kiyama ba? To tashin kiyaman nan za a tada alkiyaman wa hum yakisimun. Wani ya sayi akuya bai isa gida ba, za a tada alkiyama. Wani sata yayi ya saci mashin, bai sai da mashin din ba, za a tada alkiyama. Wani yana inda zai yi zina bai bar gun ba, da a tada alkiyama. Laisa liwaqa'atiha kadhiba, ay laisa liwaqa'atiha nafsun kadhiba. Allah ce to in ta faru kan ai ba mai karyata. Kafitatun rafi'a, Allah ce tana kaskantarwa, tana dagawa. Wani ba kowa ba ne a duniya, bai kai ba, bai isa ba, ana tada alkiyama to ya zama yallaɓoi. Wani kuma yallaɓon ne, ana tada alkiyama ya zama kaskantacce. Allah ya ce za ta ɗaga wasu, za ta kaskantar da wasu. Idza rujjatil ardu rajja, Allah ce idan aka girgiza ƙasa girgizawa, wa bussatil jibalu bassa, idan aka jijjiga ƙasan nan lebur za ta yi duk duniya. La tara fiha iwajan wala amta, duka za ta baje. Inda da ka tsaya iya ƙarfin ganinka, iya abin da za ka gani, ba wani tudu ko wani gangara da zai iya rufe wani abu. Wa bussatil jibalu bassa, Allah ce za a nike duwatsu nikewa. Shine wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا
Fayadharuha qa'an safsafa.
قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Allah ya ce wa yas'alunaka anil jibali, suna tambayanka game da duwatsu, faqul ka ce musu yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai sheke su shekewa, fayadharuha qa'an safsafa, sai a bar duniya flat, dandalami fa'a, la tara fiha iwajan wala amta.
Komai ya daidaita. To malam, duk waɗannan abubuwan da suke faruwa kana nan za su yi ta faruwa. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Allah ya ce wa taral jibala tahsabuha jamidatan, zaka ga dutse kai sai ka ɗauka a sandaransa yadda ka san shi haka yake, za a iya takawa a hau. Wa hiya tamurru marra sahab. Allah ya ce yana shuɗewa ne yadda gajimare ke shuɗewa, narkewa yake yi, lalacewa yake. Yana daga cikin abin da alƙiyama take zuwa da shi, shine mafi tsanani, shine a zo da kai a tsaye da kai a gaban Allah. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce ba ɗaya daga cikinku face za a tsaye da shi, Allah ya yi magana da shi, ba ɗan tarjama tsakaninsu. Duk abinda ya hana kan nan kake yi, da kansa zai tambaye ka me yasa ya hana ka baka bari ba, kuma bai kai ya hana ka ba ne? Zai tambaye ka me yasa ya ce ka bari ba ka bari ba, sai ka ba da amsa. Wallahi da ai haka. Ai malam ya kai labari ya kai ƙarshe. In dai ranar alkiyama za ka ji annabi manzo yana nafsi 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 nafsi, fa watan ta kaina ta kaina. In ka ji an ce nafsi nafsi, ma'ana babu ruwana da wani. To kaga ai an wuce kuma kai, ai an wuce kuma kai. To Allah ya ce wa nufika fi sur, za a yi busa a cikin ƙaho. Zalika yawmul wa'id. Allah ya ce wannan rana shine rana na narkon azaba, ma'ana rana na tashin hankali. Sai Allah ya ce
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Allah ce kowace rai za ta zo gaba ga Allah, ma'aha sa'iqun, tare da ita akwai mai tasa ƙeyarta, wa shahidi, da kuma wanda zai ba da shaida a kanta. Duk duniya kowa zai isa gaban Allah ne da mala'iku biyu. Ɗaya yadda ɗan sanda ke tasa ƙeyan mai laifi haka zai tasa ƙeyanka, ɗaya kuma na riƙe da takaddun ayyukanka. Laqad kunta fi gaflatin min hadha. Allah zai ce ka kasance cikin gafala game da abun da zai faru a yau. Wannan abun da kake ganin yana faruwa a duniya, ka rafkana, ka gafala, ka gafala. Ka ga rayuwa? Wallahi ka tsaya kai abun da yake gaba gare ka. Wato galibi tarihin ɗan adam ko abun da yake ribata a duniya, in ba aikin alkhairi yayi wadda zai bi shi ba, daga iya jikokinsa ne. Wato na da wahala ka samu wani in ba wadda Allah ya mishi katari ba zai yi addu'a wa kakansa. Ka gane magana? Iya abin da za ka ribata in ka samu 'ya'yan arziki su ma addu'a, amma daga inda jikoki suka zo sai ka yi sa'a su ma ubansu da su tuna su ma addu'a. To in ka samu ma 'yan arziki suka ma babansu suka ma kakansu kai, to fa daga inda wannan generation suka wuce to fa an shafe ka. Kai ka tuna yaushe ka taɓa ma kakan babanka addu'a. Haka ne. Mai ƙoƙari shine wadda zai ma mahaifansa. Mai ƙoƙari sosai shine wadda zai haɗa kakanninsa, amma a ce zai ma kakan babansa addu'a, to kaga jifa jifa ne. To ka kai ka zo ka ƙara rayuwanka a kansu, maslaharsu, jin daɗinsu, walwalarsu. Addu'an ma fa annabi ya ce in ɗan salihi ne, sai in ɗan salihi ne zai maka addu'an a saurari addu'a, sai in salihi ne. Kaga gwanda ka tsaya ka buga jiki, ka yi abin da ya dace. Ka buga jiki ka yi abin da ya dace. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, haƙiƙa ka kasance cikin rabkana min hadha, daga wannan abun da ke faruwa a filin alkiyama.
Fakashafna anka gita'aka. Allah ce to yau mun yaye maka yanar idonka. Fa basaruka al-yawma hadid. Allah ya ce yau ganin kana da kaifi, ma'ana za ka yi gane gane. Da zuwa tsaye da mutum ana mishi wannan jawabi. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Allah zai ce ka rabkana game da abin da zai faru a yau inin alkiyama. Fakashafna anka gita'aka, to mun yaye maka yanar da take idonka. Fa basaruka al-yawma hadid, ganinka yau zai yi tsanani, ma'ana za ka yi gane-gane daban-daban. Shi yasa daga lokacin masu laifi za su fara roƙon Allah afuwa, ya ba su dama su gyara ayyukansu. Wakala qarinuhu hadha ma ladayya atid.
قرينه هذا ما لدي عتيد.
Wakala qarinuhu, sai wannan mala'ika da yake ɗauke da rubuce-rubuce takaddun ayyukan wannan bawa sai ce hadha ma ladayya atid, zai ce Allah ga abin da nake tafe da shi na wannan bawa, gashi nan an haɗa su a halarci. Shikenan sai ajiye takaddanka. Dama aikin da aka bashi kenan, a zo da kai da takaddun aikin. Wakala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Wannan qarin na ɗan adam, mala'ikan da ke tare da shi, zai ce haza ma ladayya atid, ga abin da ke tattare da ni na ayyukan wannan bawan, an shirya su, an kintsa su, ga sunan an halarto da su. To kaga dukkan waɗannan abubuwa suna gaba gare mu. Yawa, dukkan waɗannan abubuwa suna gaba gabawa. So akwai buƙatar mutum ya dinga tuntuntuni yana ma kansa nasihar tanasu. Yawa, yana ma kansa nasihar tanasu. Allah ya samu dace. To jama'a sai mu kwana a nan. Kuma kamar yadda al'adar majalisinmu yake, insha Allahu yau ni zan ɗauki hutuna, ɗan uwa Malam Ibrahim Bala zai zo ya ci gaba insha Allahu. Sai kuma bayan sallah in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora kan dukkan darussan da muke gabatarwa. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wadda muka yi kure Allah ya yafe mana, Allah ya karɓi ayyukanmu, ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.